Ina fatar yau kada a tsawaita abin nan tambayoyi yadda za mu ƙare. To bismillah, ga kuma kamin a fara karatu, Alhaji Babu Gusau zai yi magana game da abin da ya shafi taimakon da an ka bayar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم يا جماعة. Kamar yadda kowa ya sani, a farkon wannan watan azumi mun yi jawabi game da matsayin wannan masallaci da kuma irin kuɗin da ake bin mu bashi da kuma abin da ya sa aiki ya tsaya. A bisa wannan, mun nemi gudunmawa wadda yake malam yana ta faɗa a gidan rediyo ana saurare, kuma wannan jawabi da wannan gudunmawa da yake nema ya yi matuƙa amfani a wannan kwamiti da wannan masallaci. Muna yi ma jama'a musulmi baki ɗaya godiya da irin karimcin da suka nuna na aikowa da kuɗaɗe daga garuruwansu da kuma Kaduna da kewaye daga ko'ina. Wannan abu da suka yi, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Baya ga wannan, muna so mu gaya muku ainihin yawan adadin kuɗin da aka samu da kuma irin yadda muka yi kashin kuɗin, yadda kuɗin ke zo muna. Akwai hanya uku wadda muka bi ta tara kuɗaɗen. Kuɗin da ake kawowa a nan cikin masallaci, wanda daga ko'ina yan an aiko, wasu sukan zo da su a kawo nan, wasu su kai gidan malam, a zo da su a nan masallaci, kashin su daban. Cek wanda ake aikowa wanda ba tsaba kuɗi ba ne, shi kuma kasafin kuɗin yawan sa daban. Sannan akwatuna da drum-drum waɗanda suke waje a nan, waɗanda ma'aikatanmu a ƙarƙashin security officer namu Alhaji Sani Mani suke tarawa, su kuma daban. Saboda haka, yawan adadin kuɗin da muka samu na cikin masallaci nan, irin waɗanda ake kawowa a nan, naira 151,815. Jimlar cek na kuɗi wanda ake aikowa da shi a nan, an aiko mana da jimlar cek na kuɗi 155,988 da kwabo 74. Jimlar kuɗin da muke samu na akwatuna waɗanda da drum, 84,910. Wayannan kuɗi duka baki ɗaya mun tattara su, sun kama naira 393,407 da kwabo 74. Wannan shine adadin kuɗin da muka tara a wannan wuri tsakaninmu da Allah. Saboda haka mun gaya muku ainihin abin da muka samu da yadda muka samu kuɗin da yadda kuɗin suka zo muna. Amma kuma mun sanar da ku cewa ana bin mu bashi naira 774,000. Saboda haka yanzu Allah ya fara nuna muna hasken hanya ta biyan wannan bashi. Don haka ya kamata ku sani, idan muka biya naira 774,000, wannan zai ba da dama ne mutanen nan su dawo su ci gaba da aiki. Da zaran sun ci gaba da aiki, lokacin da suka fara kama aiki, in wata ya ƙare, aikin da suka yi za su sake aiko mana da certificate na biyan kuɗi. Saboda haka muna so a gane, idan mun tara kuɗi mun biya bashi, wato kamar mun shiga wani sabon wani aiki ne daban. Don haka muna roƙo a gare ku musulmi, mu zama musulman kirki, mu yi fata alheri a junanmu, mu daina yi ma junanmu zargi da kuma faɗin maganganun da ba mu san kansu ba. Ba zai taimake mu ba, ba zai taimaki addinin mu ba, ba kuma zai taimaki kowa ba. Saboda haka muna fata wanda yake da abin kawowa ya kawo, wanda bai da abin kawowa ya yi fata alheri. Allah ya shiryar da mu ya kuma aza mu bisa ga sunna Annabi sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Suratul Balad.
Bismillah.
Eh.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Balad Makkiya. Wa hiya 20 aya, aya 20 ce, wa mawdu'uha ar-ra'isi, abinda take karantarwa, bayan anna Allah hayya al-asbab wa fataha lil insani babai al-khair wa sharri. Wato tana bayyana wa cewa Allah ya shirya sabubba, ya buɗe ma mutum ƙofofi biyu na alkhairi da sharri. Summa aqdarahu ala takhair, ya bashi ikon wato zaɓi ala wabqirati, amma bisa ga yadda Allah ya nuhi ta'ala. Wa hukumi hisabi, kuma gwargwadon hukuncin sa wanda ya gabata. Shine za mu karatu. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsim bi hadha balad, ba sai na yi rantsuwa da wannan gari Makka ba. Wa anta hillun bi hadha balad, alhali kai kana cikin garin, ko kuma ina rantsuwa da wannan gari cewa kai halan ne, wato ya halatta ka shigo shi babu harama. Ai bi hadal balad, ga wannan gari, da an ya hilla laka, yana halatta gare ka wato qatil fi, kai yaki ciki, domin Allah ya haramta ayi yaki cikin Makka. Wa qad anjaza Allahu lahu hadal wa'd, Allah ya zarta mai wannan alkawali yawmal fatih, ranar cin Makka. Fal jumlatu itiradun, wato jumlan nan an sa ta tsakanin bainal muqsam bihi wa ma utiha alaihi, abinda an kai rantsuwa da shi da abinda an ka hada da shi. Wato kenan, wato shi la uqsim bi hadal balad yana wa anta hillun, wato ana fassarawa ba ni ina rantsuwa da wannan gari lokacin da kake ciki, wato sannan darajar shi take. Ko kuma ina rantsuwa da wannan gari kai halal ne ka yi yaƙi ciki, wanda yake bai halatta ga kowane mutum shi ba. Ko kuma ina rantsuwa da wannan gari cewa kai wato ɗan wannan gari ne halal, wato uwa da uba. Wakila ina ko haliya wala nafida wala nafiya, ai la uqsim bi hadha ba sai na yi abin nan, ina rantsuwa da abin nan da wannan gari, wa anta halu muqimin bihi, lokacin da kake zaune cikin garin, li azami qadarika, don girman darajar ka, wato kenan ke rantsuwa da shi in kana ciki, in ba kana shi kenan. Wa walidin wa ma walad. Kuma abin nan kai wato abin nan ina rantsuwa da uba wanda ya haihu da abin da ya haifa, shine Adam da zuriyar shi duka. Adam da zuriyar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mahimmancin zuriyar Adam. Laqad khalaqana al-insana. Lalle mun halitta mutum fi kawar cikin wahala wa shidda, yukabid masa'ib duniya, inda duk mutum ya fito cikin duniya ya haɗu da kenan wahalolin duniya, wa shada'il akhirah, sannan da wahaloli na lahira. Aya hasabul insan. To shi mutum shina zato wato Allah ya kadara alaihi ahad, wato ba mai iko a kansa, wato don ɗai ya ga an buɗe mai hanyoyi, wata makana biha ala azimatul umur, ya samu iko da waɗannan sabubba da an ka bashi na cewa yana riƙe da komai, yana zaton ba mai iko a kansa, wallahu qadirun alaihi, to a shi sani Allah mai iko ne a kansa. Yaqulu shi mutum wato mai girman kai yana cewa wato alal muharabati ko li hibzil adati, wato idan yayi abin yayi yaki ga tsarewa al'adu da abubuwan alfahari, yana cewa halaktu malan lubada, na halaka dukiya mai yawa, li kasarati ma anfaqahu ko fi ba kana ahlal jahiliya.
Ga mai musulunta.
To, kai kalmar shahada, kalmar shahada ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ma'anarta ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Saboda haka tunda ka yi kalmar shahada, ka yarda cewa duk abin da Muhammad ya taho da shi, ka yarda ka yi aiki da shi. Ka yarda, to ka zama musulmi. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Me sunanka? Eh? Haruna Shaba. To ba sai ka canza ba, Haruna abin nan, kai mutumin ina ne? Mutumin ina ne? Daga ina kake? Mutumin Gwangwala ko? To madalla, alhamdulillah. Sai kai wanka abin nan. Ga waɗannan tafai kuma su taimake ka ga abin nan, koyon karatu. Wato shi yana cewa ya ƙulu halakatu malan lubada. Wato na halakar wajen abin nan dukiya mai yawa wajen faɗa da abin nan tsare al'adu. Li kasarati ma anfaqa fi ma kana ahl jahiliya, don wato abin nan yawan abin da ya ciyar don tsarewar al'adu na jahiliya. Yusammunahu makarim al-akhlaq, su wai tsare al'adar ana ce mai halaye masu kyawu, ya bata dukiya don tsare al'adu. Wa yad'unahu mafakhira, suna cewa kuma mai yin haka nan ya yi abubuwan alfahari. Fa yabtakhiruna bi zalika, suna alfahari da haka nan. Wa yara annahu ala haqqin, ya zan kuma yana ganin kamar akan haƙƙi shi ke biga ba wata saboda wata shi, kamar irin masu hana abin nan, masu hana a buɗe masallacin yan izala suna ganin kamar sun yi aikin alheri. To ci gaba.
أيحسب أن لم يره أحد؟
A ya hasu Allah ya rahu ahad, shina zaton shin ba wanda ya gan shi shi ma an faƙa ga ciyar wannan da ya don faɗa da addini. Fa ya alamu qadarahu, ko balle ma a san gwargwadon abin da ya abin nan ya kashe. Wallahu alimun bi qadari, Allah ya san gwargwadon abin da ya halaka don faɗa da addini. Wa annahu laysa mimma yatakassaru bihi. Wa ko wato shi ɓata dukiya wajen faɗa da addini ba abin da ya kamata a ɗora alfaharin yawa da shi ba. Wa mujazihi ala fi'lihi sayyi, ko kuma wato ba ya dace a yi abin alfahari da sakamakonsa ga aikin nan wanda an mugu ba, wato ba bai yi abin ƙwarai ba. Sun mazakar ta'ala asbabal hidayati, sannan Allah ya ambaci sabubban shiryuwa allati wa fara halil insani, wanda ke yawaita su ga mutum lauka ne yasta'milu, da yana aiki da su ga sunan. Fa qala, ya ce:
ألم نجعل له عينين؟
Alam naj'al lahu aynai, shin mutum ba mu sanya masa idanu biyu ba yana gani abin nan ya ga abubuwan gani da su?
ولسانا وشفتين.
Wa lisanan, kuma ba mu ba shi harshe ba wanda yake zai iya abin nan magana da shi, ya bayyana abin da a cikin zuciyar shi. Wa shafatayn, kuma mun ka ba shi labba biyu, yasturu bihi ma fa, wanda yake zai rufe bakinsa da su, kuma ya yi amfani da su ala ga magana, kuma ya amfani da su wajen ci da sha wa nafsi, ko in zai bushi, wa gairihi da waninsa. Bai mu mai wannan ba. To.
وهديناه النجدين.
Wa hadainahu na kuma ba mu shiryar da shi hanya biyu ba, hanyar alheri da hanyar sharri. Bima ursila min ar-rusuli, wato menene hanyar alheri? Wanda yake manzanni ya bayyana, domin manzanni sun to sun bayyana hanyar alheri, sun bayyana hanyar sharri. Ba mu yi masa wannan ba. Warawa Qatada, Qatada ya ruwaito qala zakalna anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, wato ya ambata cewa manzon Allah ya zan yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma huma najadan, wato su hanya biyu ne, najdul khair hanya alheri, wa najdul sharri da hanyar sharri. Falima ja'altum najda sharri ahabba ilaykum, dan me kun ka sanya hanyar sharri ta hi soyuwa zuwa gare ku bisa ga hanyar alheri? Wa hadha ma'ana qawli ta'ala, wannan shine magana ma'anan magana Allah da ya ce falaqata mal Aqaba.
فلا اقتحم العقبة.
To don mun shiryar da mutum hanyar alheri da hanyar sharri, don me bai kutsa ma Aqaba ba? Allazi anfaqa malahu, wanda yake ya ciyar da dukiyar shi fi muharabatil haqqi, ga wato shi wanda ya bata dukiyar shi ga fada da gaskiya, wai don ya tsare al'adu na jahiliya. Halla anfaqahu liqtihamil Aqaba, don me maimakon ya fada da addini bai yi amfani da dukiyar nan ga shiga ga Aqaba ba? Fa ya mana shi amince. Menene ake ce ma Aqaba? Fal Aqaba fil asli at-tariqu, hanya asa mai wuya, fil jabal, tsakanin dutse. Waqti hamuha mujawazatu, abin da kutsa ta shi ƙetare ta, shi bi cikin ta ya wuce. Wal muradu bi zalika, abin da ake nufi da haka nan mujahadatu nasu, mutun shi ƙoƙari da kansa fi fi'il ta'ati, ga ayyukan ta'a, bil mali, ya amfani da dukiyarsa, wal ban da jikinsa don ya aikata aikin alheri. Don me bai yi haka nan ba? To ci gaba.
وما أدراك ما العقبة.
Wa ma adraka mal Aqaba, menene ya sanar da kai abin da ake ce ma Aqaba, wanda ake neman mutum yayi ƙoƙari ya shige ta, ya kutsa cikin ta?
فك رقبة.
Hiya fakku raqaba, shine idan ka ga ba mutum bawa ne, kai ƙoƙari ka saye shi ka yanta shi, shine na ɗaya.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Ko kuma in ka ga mutum mai yunwa, ka ciyar da shi cikin yini mai yunwa, wato kenan ka ciyar cikin yini mai yunwa, wato in ka ga mutane cikin wahala ka taimake su.
يتيما ذا مقربة.
Wato kenan mutum ya ciyar cikin yunwa a cikin yini mai yunwa ga maraya wanda bai da uba, za makarba wanda yake yana da zumunta da shi, shi taimake shi. Aw miskinan.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko kuma ya ci da miskini wanda baya da abinci, za mata raba wanda yake abin nan ko wurin bacci ba shi da sai akan abin nan akan turbaya. Ay da suqin biturabi, wanda yake yana kwanci akan turbaya, na dan da jikinsa ga abin nan li faqarihi, don talaucinsa. Ay yunfiqu malahu, shi abin nan wanda ake ce mai kutsa ma Aqaba, ma'anar shi ya ciyar da dukiyar shi ma amara Allah, ga abin da Allah ya umarni min al-itiq na yantawa bayi, wa id'amit am, da ciyar da abinci ga masu buƙata, wasu latin rahim, da sadar da zumunta. Wannan shine kutsa ma Aqaba. Don mi bai yi haka nan ba? Sai ya koma yana faɗa da addini kawai. To ci gaba.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
To aiki ba shi amfani sai akwai imani. Sun makana, wato alhali kuma ya zamo ba wai sai ya yi waɗannan sanan shi imani ba. A'a, sai ya abin nan wannan suma ɗin don tartibin faɗi ne, ba tartibin aiki ba. Duk aikin da mutum ya yi kamin shi imani ba a kidan ya shi. Sun makana, sannan ya zamo, wa summa li tartibin zikira, wato don ambato kawai. Li'anna amala ayyukan da'a duka, la aikin da'a la yanfa, bai amfani illa mal imani, sai tare da imani. Walidhalika wasa'ahu baina ta'ati bil mali wa baina ta'ati bil badani. Wato abin nan imani ya hada su duka, aiki na dukiya ko aiki na jiki. Wa min qawlihi ta'ala min allazina amanu, dan mi bai zama ba daga cikin waɗanda sun kai imani, wata waso sun kawa junan su wasiya bi sabri, da hankuri, ala ta'ati, ga ta'a, wa anil masiyati, daga barin kuma yin zunubi. Da khala fihi jami'u ta'ati, wannan duk ayyukan da'a ya shiga nan. Don mi kenan bai yi waɗancan ayyuka da an ka ambata ba na ciyar da ‘yan tawa wuya, da ciyar da abinci ga masu buƙata, da ciyar da miskini, alhali yana da imani, kuma ya zan cikin mutane masu wa junansu wasiya da aikin alheri da yin hankuri ga ɗaukar wahala na ibada? Don haka an kace da khalafi jami'u ta'ati, dukan ta'a albadaniya na jiki, min salawati, na salloli, wa sawmi, da azumi, wal hajji, da hajji, wal jihadi fi sabilillahi, wa hibzul ulumi, da hadda cewa sannai addiniya na addini, wal mu'amalat, da kuma ayyuka ilmi na ayyuka, domin ilmi na ayyuka shi ma sai mutum ya yi sannan zai san yadda zai yi su, na waɗanda adda wuri na tilar mutum shi. Wa dakhala fi lafzi tawasi al irshadati, da an kace awa juna wasiya, wato kenan karantarwa duk ta shiga. Wal wa'az, da wa'azi, wa da'awati ila Allah, da kira zuwa ga Allah, bi kulli wasa'iliha, da duk hanyoyin da ake kira zuwa ga Allah, min al'amri bil ma'ruf, shi umarni da abin da an ka sani na shari'a, wa nahyi anil munkar, kuma shi hana abin da an ka hana. Wata waso bil marhama, kuma su yi wasiya da tausayin juna, ai bi rahmati, da rahama, ala khalqi, bisa ga talikai, min kulli mashtamala ala makarim al akhlaqi, wato shine mutane su dora wa kansu wasiya da yin abin da duk akwai alheri na taimakon juna ciki, fi ma bainal ummati, na tsakanin al'umma nafsi hakanta, wa fi ma bainaha wa bain gaira, haka nan tsakanin mu kuma da waɗanda ba a cikin al'umma ba, fi halil afiyati, lokacin da ake zaune lafiya, wato karkace a fara abin kafirai da duka, wal harbi, kuma ba lokacin yaƙi ba, wal amni, kuma lokacin aminci, wa sulmi, da zama lafiya, wal gadabi war rida, ko lokacin hushi, lokacin yarda, a ƙoƙarin sassautar da mutane. Don me bai haka nan ba? Kun gane ko? Wa ba da an zakara ta'ala al asbaba, bayan Allah ya ambaci sabubba allati hayya a hali sa'adatul insani, wanda yake ya shirya su don arzikin mutum, fi nafsi, ga kansa, watan bihihi alama yudimu lahu tilka sa'ada, kuma da farkar da shi ga abin da ke dawamar da wannan arziki. A qaba ta'ala an zalika, Allah ya abin nan taqibi, wato abin nan ya ƙara bayani, ya kawo kan labari, bi kaulihi, da magana shi, ula'ika.
أولئك أصحاب الميمنة.
Ulaika ashabul maimana, waɗannan su ne mutanen dama waɗanda ake ba a abin nan takardunsu da dama, su ne mutanen albarka a duniya wal akhirati lahira. Aw yamin, ko su adda abin nan su ake ba albarka. Bi ma'ana annahum ba'da al-hisabi sayadkhuluna sahaifa amalihim, sayakhuduna sahaifa amalihim bi aymanihim, na cewa wato bayan an yi hisabi za su karɓi littafan ayyukan su da hannuwansu na dama, wa yadkhuluna jannata, su shiga aljanna. Shine maimana. Amin. Wallazina kafaru.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Waɗanda sun ka kafirta da ayoyinmu ba su shiga Aqaba ba, ba su yi amfani kenan da dukiyoyinsu wajen ayyukan alheri ba, kuma ba su yi amfani da su ga rayukansu ba, fi gari tsati da sun ɓata ransu ga aiki ba na Allah ba. To hum ashabul mashama, su ne mutanen shu'umci, wato mutanen rashin alheri. Shimu wal busu fi duniya, ko cikin duniya suna cikin wahala. Wato sawa'un wajadu bala ma aradu fi adawatil haqi, daidai shin sun samu sashen abin da sun kaso wajen abin nan kiyayya da gaskiya, am lam yanalu, ko ba su samu shay'an ko ba, duk da haka dai suna cikin wahala. Aw ashibal, ko mu ce mash'ama, wato hagu, su ne mutanen hagu waɗanda yake suna karɓar littafansu da hagu don shiga wuta. Ci gaba.
عليهم نار مؤصدة.
Alaihim narun musada, akan su akwai wuta wadda anka abin nan anka kulle, bil hamzati mu'sada, ko abin nan kuma an ɗebe, ana ɗebewa a ce musada kawai. Ay yadkhuluna nar, suna shiga wuta fil akhirati, a lahira. Wa takunu naru alaihim fi kulli jihatin, wuta ta zanta kewaye su kowace jiha. Musada, wato wadda anka kulle abwaba, kofofinta. La yadkhuluha rawhun, wani iska bai rahama ba ta shiga. Wala yakhruju minha gammu, ko wani bakin ciki bai fita daga gare ta. Yuqalu ko asattul baba, na rufe ƙofa, wa awsattuhu, ko na rufe shi, idza aglaqatahu wa adbaqatahu, ko kan rufe. Wa qila al mahmuzul mudbaq, an kace mu'sada wato mudbaqa ko wa ma'ana ghair al mahmuz al mughlaqa, wato wadda an ka kulle, wannan ko wadda an ka taushe. Wallahu alam. Kun gane? To ci gaba. Suratul shamsi.
الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
To ita wannan suratul shamsi makiyya ce, wato ayoyinta 15. Qala Razi al maqsud min hadhihi sura, abin da ake nufi da wannan sura at-targhib fi ta'ati, kwadaitar da mutane ga aikin ibada, wa tahdhir min al-ma'asi, da kuma tsoratarwa daga barin wato zunubi, wato tsoratarwa ga yin zunubi, kada mutum shi kenan. Wa qad aqsama Allah ta'ala, Allah ya yi rantsuwa bi anwa'in mukhtalifa, da nau'ukan abubuwa waɗanda yake daban-daban, al-mustamil bi anwa'in makhluqati, da nau'ukan wato abubuwan da ya halitta, al-mustamilata al manafi, wanda yake sun tattara akan amfanoni al'azima masu girma, li ya ta'ammala al-mukallif, don baligi shi kula fiha, wato gare su, wa yashkuru alaiha, shi gode ma Allah saboda su, li'anna ma aqsama Allah bihi ya hasalu minhu, domin duk waqa'un fil qalbi, duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, kamar ya rantsuwa da shi ne don ya jawo wani abu na zuciyarka ka dibi hikimar da a ciki na girmamawa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa shamsi wa duhaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rana da hantsinta, wato kenan haskenta. Dibi yadda an ka halitta ta, dibi hikimar da ya sa cikin haske. Wal qamar.
والقمر إذا تلاها.
Kun ga kana ganin haske amma ba ka iya taɓa shi. Kana iya taɓa iska amma ba ka iya ganin sa. Kun gane? To, wal qamari za ta da kuma Allah ya rantsuwa da wata lokacin da ya bi rana, ay ta ba ha ali'an inda gurubiya, ya bayyana lokacin da rana ta faɗi. Kuma ka dibi wannan hikima. Wannan har.
والنهار إذا جلاها.
Kuma Allah ya rantsuwa da yini idza jallaha, lokacin da Allah ya kuren ya shi birtifa'ihi, da ɗaukakar rana. Wallaili.
والليل إذا يغشاها.
Kuma Allah ya rantsuwa da dare idan ya gashaha, lokacin da yake rufe duniya da abin nan da duhu, bi zulmatihi, da duhun shi. Wa idza fi thalathati li mujarrad adh-dharfiyya wal amil fiha fi'l al-qasmi, wato Allah ya rantsuwa da wata, ya rantsuwa da yini, ya rantsuwa da dare.
Lokacin da waɗannan abubuwa suka auku. Was sama'i. Kuma Allah ya rantsuwa da sama da ƙarhin da ya gina ta. Ai wa bina'iha, da gininta, ai awul quwwati, ko ƙarhi, allati banatha, wato ƙarhi wanda ya gina sama, wato ƙarhin Allah kenan. Wa hiya qudratu la, shine ikon Allah. Wal ard. Kuma Allah ya rantsuwa da ƙasa da abin da ya shinhiɗa ta. Kuma Allah ya rantsuwa da rai da abin da ya daidaita ran nan cikin jikin mutum. Bi ma'ana sifatul lahi ko al muta'alliqati bi tilka al a'mal al jalila. Wato kenan Allah ya yi rantsuwa da rai da abin da ya daidaita ran. Menene ya daidaita ran? Ikon Allah. Ku gane ko? Ya rantsuwa da rai da abin da ya halitta ta. Me ya halitta ta? Ikonsa. To, bayan da Allah ya halitta rai, ya cusa mata fujuraha, wato hanyar da za ta bi ta mugunta, wa taqwaha, kuma da hanyar ƙwarewar da za ta bi ta alheri. Ai bayyana laha dariqal khairi, Allah ya bayyana ma rai bayan ya halitta ta hanyar alheri, kuma ya bayyana mata hanyar sharri. Ko wa akhara taqwa ri'ayatan lirru'us. Kun ga a ce alhamaha taqwaha ya fi daɗi domin gabatar da alheri ya fito, amma nan an gabatar da fujur domin ƙarshen ayoyi ya zan iri guda. Kun ga a ce fa alhamaha taqwaha wa fujuraha bai dace da ƙarshen ayoyi ba. To ci gaba. To Allah ya ce qad aflaha man zakka, duk wanda ya tsarkake rai, wato kenan da abin nan ya tsarkake ta daga zunubai, to shi yayi babban rabo. To ci gaba.